Bismillahirrahmanirrahim. Ban so haka ba. Babi na 20. Wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Ni kaina na ji shiru ne har yanzu ban ji ana an ɗaura aure ba. Duk da African time ya zama jikin mutane. Amma ban ɗauka har da manyan mutane na hakan ba. Allah dai ya sa mu ji alkhairi, ki dai ci gaba da addu'a. Kin ga an yi baƙi, ina zuwa, Fauziya ta miƙe ta fice. Ƙarfe 1:10 sai ga mataimakin gwamnan Katsina, mahaifi ga Galadima, da tawagarsa. Bayan an ba su wurin zama sai ya kalli dakta ya ce, "Kuna ta jira ko?" Dr. Rilwan ya ce, "Wallahi ko gashi an tara mutane tun ɗazu. Sannan mun ta neman wayoyinku ba mu samu. Mu ji ko lafiya ba ku ba angon." Honorable Ibrahim Galadima ya ce, "Oh, sai haƙuri, wato abin da ke tafe da mu ɗin ma yanzu ba ɗaurin aure muka zo ba. Na ga yaro na ya kasa sanar maku mai ke faruwa ne, shi yasa na zo da kaina. Gaskiya a matsayina na ɗan siyasa da idanun mutane ke kaina, ba yadda za a yi in yarda ɗana ya auri wacce ta taɓa kisa har ta yi zaman gidan yari, saboda sai ya taɓa kujerata a zaɓen gaba da zan tsaya." Cikin tashin hankali Malam Ma'azu ya ce, "Haba ranka ya daɗe. Bai kamata kai mana haka ba, yarinyar nan ƙaddara ya sa ta aikata abin da ta aikata har ta yi zaman gidan yari. Mun tara mutane, kar ka yi mana haka. Don Allah." Honorable Ibrahim Galadima ya ce, "To ni zan tafi, na isar da abin da ya kawo ni, in ta samu miji ta yi aure. Ba wai maganar in yi haƙuri ba ne in cutu." Dr. Rilwan tsabar tashin hankali ya rasa me zai ce. Malam Ma'azu ya gungura kekensa, kasancewar Dr. Rilwan ya sai mashi mai tsada ba sai an tura shi ba zai fita daga wurin ɗaurin auren. Ya tsaya ƙyan bayan ya kare ma jama'ar gurin kallo. Sannan ya ce, "Ba zan taɓa yafe ma masu kuɗi ba, su ne silar rugujewar farin ciki na da na iyalina. Har suka goga mana baƙin fentin da ake gudun haɗa zuri'a da ni." Ya rushe da kuka kamar ƙaramin yaro. A firgice Dr. Rilwan ya miƙe ganin Malam Ma'azu na kuka. Kafin ya isa gare shi, Alhaji Nasir mahaifin Uncle Mansur ya tsayar da shi da faɗin, "Ni mahaifin Mansur ina nema ma ɗana Mansur auren wannan yarinya. In har kun amince a yanzu a ɗaura aure. Ni zan nuna ma duniya ba duka masu kuɗi ba ne ba su san darajar talaka ba. Ni zan nuna ma duniya talaka ba banza ba ne. Saboda Allah baya taɓa halittar banza, shi ma mutum ne kamar kowa. Sannan ita ƙaddara riga ce, kowa da irin tasa. In har ka amince yanzu a ɗaura auren." Nan take Dr. Rilwan ya amince aka ɗaura auren ba wani ɓata lokaci. Honorable Ibrahim Galadima ko ya tattara tawagarsa bai jira ɗaurin auren ba ya tafi. Allah kenan mai yadda ya so a lokacin da ya so. Dama an ce mahaƙurci mawadaci. Ga Mansur ya samu muradin ransa cikin kwanciyar hankali. Ba tsumi ba dabara, sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Cikin farin ciki Dr. Rilwan ya kira Zainab ya labarta mata abin da ya faru. Inna ba ƙaramin farin ciki ta yi da jin yadda al'amarin ya kaya ba, tana murna ‘yarta ta samu muradin ranta ba tare da ta bijire ma mutanen da suka yi mata halarci ba. Kai tsaye Zainab ta nufi sashin da su Mufida ke zaune da ƙawayenta, tana sakin guda a hiriri. Sannan ta ce, "Yayar amarya nake kuma uwar amarya, yau ko ban iya guda ba sai na yi. Fauziya babbar ƙawar amarya, a bani albishir." Fauziya ta tura baki gaba sannan ta ce, "Albishir dan an ɗaura aure aiko ba zan ba da ba. Da ma da yayana zaki ce an ɗaura da kin ga goron albishir." Zainab ta saki dariya ta ce, "To in na ce miki da shi aka ɗaura menene goron nawa?" Fauziya ta saki dariya ita ma sannan ta ce, "Wallahi kujerar Makka." Zainab ta saki tasbihi sannan ta ƙara rangaɗa guda ta ce, "Kyan alƙawari cikawa. Allah ya ba da zaman lafiya." Mufida ta zama amaryar Mansur. Ta yi waje da sauri jin ana cigiyarta. Ɗaki ya kaure da shewa kasancewar Fauziya duk ta gayyato schoolmate ɗinsu ‘yan Katsina. Mufida kam a daskare take don jin abin kamar almara. Ita kanta Fauziya ta kasa gaskata batun har sai da ta kira mahaifinta ya tabbatar mata da zancen haka ne. Sannan ta cika da farin ciki. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta kira Uncle Mansur kamar ba zai ɗauka ba. Da ya ga kiran Fauziya dan baya son mungun labarin. Sai da ta kusa katsewa ya ɗauka. Fauziya na jin an ɗauka cikin ɗoki ta ce, "Yaya ka zama ango, Allah ya baka Mufida lokacin da ka cire tsammani." Uncle Mansur cikin ɗoki ya ce, "Ke ni sa'anki ne, ban son wasa. Ta yaya hakan ya faru?" Fauziya ta ce, "Wallahi yaya da gaske nake yi, ka tambaya ka ji. Ni har na yi kyautar kujerar Makka da sunanka." Uncle Mansur ya zabura ya tashi daga kwance ya ce, "Wallahi Fauziya in na tambaya ƙarya ne za ki ji a jikinki. Inda gaske ne na ƙara miki kujerun Makka uku ƙara kyauta." Kit ya kashe wayar shi ya fara laluben wayar daɗin shi. Har wani yarfa hannu yake yi kafin daɗi ya ɗauki wayar alamar ƙosawa. Yana ɗauka ba ko gaisawa ya ce, "Daɗi, wai da gaske ka aura min Mufida?" Alhaji Nasir ya saki murmushin manya sannan ya ce, "Ƙaniyarka Mansur. Tunda na tafi baka kira ni ka jiya na isa ba balle ya gajiyar hanya. Amma ka kira ni yanzu Rashin kunya. Wai ma tsaya, aka yi ka warke, ba a kwance kake ba? Uncle Mansur ya maraice murya ya ce, "Ayya Daddy, ya haƙuri, yanzu na tashi, ya hanya, ka isa lafiya? Daddy please, an bani itan wai da gaske?" Alhaji Nasir ya saki dariya sannan ya ce, "Ja'iri, ai an baka ita, ciwo sai ya warke." Ƙit ya kashe wayarsa. A Katsina kuwa wani tambulan Uncle Mansur ya yi ya ƙwala ihun murnar da bai san yayi ba. Take 'yan ƙannen shi da iyayen shi suka zuro ɗakin shi da gudu don ganin me ke faruwa. Galala suka saki baki ganin yana ta tsalle. Can sai Hajiya Laure ta ce, "Kai, lafiyar ka kuwa? Da ihu sannan ga ka sai tsalle kake yi kamar wani ƙaramin yaro." Cikin ɗauki ya ce, "Mommy, wallahi Allah ne ya bani, Daddy ya ce Mufida ta zama tawa." Bai saurare su ba ya shige toilet da sauri don yin wanka. Nan take su ma suka hau murna da kiran Fauziya don jin yadda abin ya faru. Washe gari Inna da Malam Ma'azu suka yi Mufida nasiha irin ta iyaye mai ratsa jiki. Sannan suka miƙa ta ga su. Misalin ƙarfe 10 kowa ya shirya har da ƙawayenta saboda tafiya Katsina. Kasancewar a can za a ci gaba da shagulgulan bikin. Amarya kaɗai ta rage bata shiga mota ba, sai ga Anisa. Mufida ta yi matuƙar farin cikin zuwan Anisa. Ba tsaya dogon hira ba suka shiga motar da Mufida za ta shiga. Suka wuce Katsina. Kasancewar motar su da Zainab ne kaɗai ya sa Mufida ta kalli Anisa ta ce, "Wai ina ɗiyata ne na ganki ke kaɗai?" Anisa ta ce, "In bari ke dai, jiya ba sai ga Fa'ud da Hajiya Aina a gidana ba, wai sun zo neman gafara. In kin ga yadda suke kuka sai kin yi mamaki. Suna cikin kuka Jawahir ta dawo daga makaranta. Kin san ta yi kama da ubanta sosai, nan suna ganin ta suka ƙara haukace min da roƙon in ba su ita. Ni ko na rufe ido gam na ce ba zan ba da ‘'yata gidan da ba tarbiyya ba. Haka suka nace, na ce su je sai na tambayi izinin mijina. Ai fa in gaya miki suka girke min a gida suka ƙi tafiya har sai da ya dawo. Kamar haɗin baki shi ma da ƙyar ya amince ya ba su ita. Gaba ɗaya Fa'ud ya wawuse ya lalace. In ba mungun sani kika yi ba, ba za ki gane shi ba." Mufida ta ce, "Tabɗi, Allah ya kyauta gaba." Duk yadda Anisa ta so su ci gaba da hirar, Mufida ta ƙi. Shagali aka yi sosai kwana 3 ana abu ɗaya, sannan ranar Alhamis aka ɗauki Mufida daga gidan su Dr. Rilwan na Katsina aka nufi gidan da Alhaji Nasir ya fantsama ma. Maƙiyi ne kaɗai zai ga makusar gidan. Uncle Mansur. Tun kafin su watse Mansur ya mazge fuska ya shige wurin Mufida. Ita ko kunya hana ta kallon inda yake. Da yake ya yi sa'a duk 'yan uwa lokacin suna Hamada Carpet gidan Dr. Rilwan, sai Fauziya kaɗai. Yadda Mufida ta ƙi kula shi ya sa Fauziya sakin dariya. LLL Uncle Mansur ya ɓalla mata harara. Sannan ya ce, "Ke waye sa'anki a nan da kike ma mutane dariya?" Fauziya ta ƙara fashewa da dariya sannan ta fice. Kamar jira yake ta fita ya koma kusa da Mufida ya ƙasa da murya sannan ya ce, "Amarya ta, kin ga Allah ko? Mai yadda ya so a lokacin da ya so. Don Allah Mufida na, na baki amanar kaina, in kin ci amana ta ke da Allah." Sannan ya miƙe cikin sanyin jiki har ya kai ƙofa ya juyo ya kalle ta sannan ya ce, "Dama na zo duba lafiyar ki ne, da fatan baki tare da wata damuwa." Girgiza kai Mufida ta yi alamar babu sannan ya sa kai ya fice. Naira ta yi kuka sai fatan Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba. Zama ne ake yi na soyayyar juna da fahimtar juna. Ko ƙanƙani Uncle Mansur baya son ɓacin ran Mufida. Baya jin kunyar nuna mata soyayya ko a gaban wane ne. Kimanin sati ɗaya kenan bayan gama shagulgulan bikin sai yau ya fita. Sai yamma sai dawo Mufida ta cancaɗa adonta cikin wani riga da skirt na material. Ta yi kyau sosai, da sallama ya shiga gidan tana zaune bata motsa daga inda take ba. Sai cewa ta yi, "Sannu da zuwa." Uncle Mansur ya tsaya ƙyam daga bakin ƙofar falo sannan ya langaɓa kai ya ce, "Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Hayati, na ganki a zaune ba za ki min oyoyo ba?" Mufida ta shiga fuska gami da maƙala kafaɗa sannan ta turo baki gaba. "Ni ba zan ma wani oyoyo ba bayan tun safe ka bata ka bar ni ni ɗaya. Na ga matsalar auren mai kuɗi rashin lokaci, iyalin shi, ni fa ban so haka ba." Da sauri Uncle Mansur ya shigo falon har yana haɗawa da gudu. Sannan ya isa inda Mufida ke zaune a rikice ya riƙo ta sannan ya sanya idanuwansa a nata ya ce, "Haba Habiba Tina, ban zaci jin wannan maganar daga bakinki ba." Mufida ta falle idanuwanta sannan ta ce, "Duk abin da zai ɓata ranka ai ina adawa da shi." Uncle Mansur ya ce, "Da kyau, zan haƙura amma sai kin rangaɗa min suna mai daɗi daga yanzu. Sannan zan haƙura don bana son uncle ɗin nan." Mufida ta ja wani siririn dariya mai ɗaukar hankali sannan ta ce, "Haba dai Nurul Qaf, uncle ɗin ma ai ba da daɗi." Sai da Uncle Mansur ya yi wani ƙundumbala sau uku a tsakiyar falo. Sannan ya isa gaban Mufida ya tanƙwashe ƙafa da zuba mata mayatattun idanuwan shi. "Ina gode ma Allah da ya bani kai a matsayin miji. Ina alfahari da kai a koda yaushe. Allah ya bar ni da kai har aljanna." Uncle Mansur ya ce, "Amin hayati. Ina son in yi wanka." Cikin hanzari ta miƙe tana faɗin, "An gama ranka ya daɗe, bari in haɗa maka ruwan wanka." Bayan wata 4.
Amai Mufida ke kwarawa kamar za ta kwararar da 'ya'yan hanjinta. Duk hankalin Uncle Mansur ya tashi. Bayan ya wanke mata fuska da baki ya ce, "Hayati, yau dole ki yi haƙuri, don na gaji da ganin kina wahala. Sai na kai ki asibiti. Kullum saboda tsoron magani sai ki ce ke ba kya zuwa. Kimanin sati ɗaya kenan ana abu ɗaya, duk kin bi kin rame ga kasala da amai da ya matsa maki. Tabbas yau za mu asibiti." Mufida ta shiga buga kafanta a ƙasa gami da kukan shagwaɓa. Cak Uncle Mansur ya fice da ita zuwa cikin motarsa ba tare da ya ƙara biye mata ba. Kada ta ƙaryar mashi da zuciya. Gwajin farko ya nuna Mufida na ɗauke da ciki na wata 1 da sati 2. Faɗin farin cikin da Uncle Mansur ya ba a magana. Tun a wurin ya shiga kiran waya yana sanarwa. Ka ɗauka haihuwa ta shi kanshi likitan ya sha kyauta. Ko da suka dawo gida, ririta ta yake yi tamkar ƙwai. Domin shi yake mata komi. Baya bari ta yi komai. Yau ma kamar kullum tana kwance akan kujera yana mata tausa ta tashi ta zauna cikin kulawa ya ce, "Menene kuma, Hayati?" Mufida ta shigo a fuska ta ce, "Amma fa Fauziya ta raina min wayo. Anya ba da kai aka haɗa baki ba?" Uncle Mansur ya maraice fuska kamar yaro sannan ya ce, "Ayya Hayati, me na yi miki kuma?" Sai da Mufida ta ɓalla mashi harara sannan ta ce, "Ba cewa ta kai ɗan riƙo ba ne, ashe tsara ni ta yi. Dama kai ka sa ta ko?" Uncle Mansur ya fashe da dariya sannan ya ce, "Wayyo afuwan Hayati, ke ce ai kike girgida mutane da ra'ayinki a lokacin. In ba haka aka yi miki ba, ba samun kanki za a yi ba. Amma fa ni ba ruwana, sai dai duk da haka tuba muke, Allah ya huci ran gimbiya." Mufida ta zumbura baki gaba sannan ta ce, "Amma ka san ƙarya ba kyau ko? To in kana son in haƙura ni sai ka kai ni Abuja." Ta ƙarasa maganar tana juya mishi baya alamar ta yi fushi. Cikin ɗimauta Uncle Mansur ya ce, "Bar ɓata rai Hayati na, gobe da safe za mu bi jirgi mu tafi." Duk da Mufida ta ji farin ciki amma sai ta kanne ta ce, "Ni ko zan haƙura to a mota nake so ka kai ni." Duk yadda Uncle Mansur ya so lallaɓa ta ta bari su je a jirgi ƙi ta yi. Haka nan washe gari suka yi asabanci suka nufi Abuja. Iyayenta sun yi farin ciki da ganin ta ƙwarai. Bayan yadda suka yi ta yi wani shar abinta. Kasancewar yanzu ba gida ɗaya suke zaune da su Dr. Rilwan ba, ya saya ma iyayenta sabon gida. Ya sa awanta ɗaya a gidansu ta nufi gidan Dr. Rilwan. Wani ƙarin farin ciki da ya sa Mufida ta ji kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, ganin maman Zanko a gidan. Da gudu ta faɗa kanta tana ihun murna. Zainab ta ce, "Tabɗi, ke yaushe za ki girma wannan ai sai ki ƙarasa ta." Sai lokacin Mufida ta ankare da Zainab a zaune a falon, cikin ɗauki ta je ta rungume ta. Ta kalli Mufida da kyau sannan ta ce, "Ah, masha Allah, ki ce aure yayi riba." Mufida ta yi ƙasa da kai kamar bata ji ba. Barista Zainab ta ƙara sakin dariya sannan ta ce, "Kin ko zo a sa'a saboda gobe ne za a sanya ma baba ƙafafu in Allah ya yarda. In ba ƙasan shi ba, ba za ka taɓa tunanin ba ƙafar shi ba ne na asali." Cikin farin ciki Mufida ta ƙara wangala baki ta ce, "Wayyo anti. Ni kam kin gama biya na, Allah ya bar min ke." Sai kuma ta rushe da kuka. Maman zan koma kukan ta fashe da shi don tsananin murna. Zainab ta ce, "Haba dan Allah, me na kuka?" Kafin ta ƙarasa faɗin abin da take son faɗa sai ganin Uncle Mansur suka yi jirib kamar an wurgo shi. Cikin ɗimauta ya nufi Mufida da tambayar me aka yi mata. Maman Zanko da ke kuka kawai sai ta ɓangale da dariya. Sai lokacin Uncle Mansur ya fara sosa ƙeya ya ji kunya. Ya ce, "Ah, wallahi ban gan ku ba, ina wuni?" Dr. Rilwan ya ce, "Ha, ina fa za ka gansu tunda baka ganin komi in ba sanyin idaniyarka ba, kuma baka jin komi in ba muryarta ba." Duk falon aka ƙara sa dariya. Haka suka ci gaba da hira cike da nishaɗi. Washe gari kaf ɗinsu suka ɗunguma zuwa asibiti, suna zuwa RAS Hospital. Dr. Rilwan da wasu likitoci suka tura Malam Ma'azu a kekensa suka nufi wani ɗaki da shi. Kimanin awa ɗaya da shigarsu Dr. Rilwan ya fito daga ɗakin. Da sauri Mufida ta nufe shi ga jelanta a bayanta Uncle Mansur. Cikin muryar kuka ta ce, "Yaya, ina baban? Ina fatan ba wata matsala." Dr. Rilwan ya yi mata murmushi sannan ya ce, "'Yar baba, kwantar da hankalinki, yanzu za su ƙarasa zai fito shi ma. Za kuma ki sha mamaki." Mufida ta saki ajiyar zuciya sannan ta shiga zuba ma dakta da godiyar har sai da suka yi mata jan ido ta yi shiru. Bayan Dr. Rilwan ya fito da minti 20 sai ga Malam Ma'azu ya fito yana tattaka kafarsa. Kai ba ka ce wannan gurgun ba ne da ake turawa a keken guragu. Dukkansu suka nufe shi cike da farin ciki, shi kanshi Malam Ma'azu bakin shi ya ƙi rafuwa dan tsabar farin ciki. Wato ni kaina na lura in aka ce kuɗi to ƙare magana. Bayan nan Maman Zankuwa da Inna ba su fasa sa masu Zina albarka ba. Cikin farin ciki suka fito daga cikin asibitin suka nufi inda suka aje motoci. Suna shirin shiga Malam Ma'azu ya ji an kira shi. Jiyawa ya domin ganin mai kiransa. Sai dai bai gane shi ba, wanda ya kira shi ya gunguro keken guragun shi. Ya ce, "Na san ba za ka gane ni ba. Don Allah ka taimake ni ka yafe min.
Ko na samu sassaucin da nake ciki. Na tabbata kana ɗaya daga cikin wanda ya sa haƙƙin ka ya mai da ni haka. Don Allah ka yafe min. Ya rushe da wani irin kuka mai ban tausayi. A wurin wannan ya kalli wannan, wancan ya kalli wancan. Malam Ma'azu ya ƙarfin halin faɗin, bawan Allah, ni ban san ka ba, ina ka san ni da har kake neman gafara na? Mutumin cikin muryar kuka ya ce, ai ba za ka gane ni ba, ni ne Alhaji Hashim. Ka ga yadda Allah ya maida ni, ko ba ƙafa ba dukiya ba mata ba ‘yata. Matata ta ba mu ƙungiyar tsafi ‘yarmu, sannan ta kwashe dukiyata ta gudu. Ta sa aka maida ni haka, ka yafe min, na san wannan haƙƙin ka ne da na mutanen da na zalunta. Ya fara rushewa da kuka. Malam Ma'azu ya ce, duniya kenan, na kuma gode ma Allah da na ga ƙarshen ku kai da matarka kafin in bar duniya. Ai shi dama haƙƙin rai ba banza ba ne. Sai ka je ka nemi gafarar Allah, ni na yafe maka. Inna kam da ƙyar aka shawo kanta ta yafe masa. Nan suka tafi suka bar shi yana rasgar kuka da dana sani. Bayan wata 5 aka yi zaɓe, mahaifin Honorable Ibrahim Galadima ya faɗi. Ya yi baƙin ciki ƙwarai gami da dana sani mara amfani. Tunda sanadiyar hana Galadima auren Mufida ya zama cikakken mashayi, manemin mata, har ya yi ma wata yarinya ciki. Sanadiyar cikin ya zama shine silar faɗi zaɓen Honorable Ibrahim Galadima. Kaga da ya yi haƙuri da Mufida ƙila da ya rabauta. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, amin. Hajiya Aina da Fa'ud ma har Katsina suka zo suka nemi gafarar Mufida, sannan suka wuce Abuja suka nemi gafarar iyayenta, domin duniya ta yi musu atishawar tsaki. Alhaji Mala'u ya ɗeba dukiyarsa ya guje su, shi kuma ya haɗu da 'yar duniya ta ƙwace komi tare da shi ta sa an kashe shi. Yau wa gari ya waya. Hajiya Aina ta gane da talaka da mai kuɗi duk bayan Allah ne. Fauziya ma ta yi aure, ta auri wani ɗan majalisa, tana Abuja, sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba, amin. Bayan wata 7 da sati 2 Mufida ta sanɓalo kyakkyawar ‘yarta sak Uncle Mansur. Ranar suna na zagayowa yarinya ta ci suna na Firdausi. Yarinya kam ta yi goshi don kayan da aka samu ya isa a buɗe wani kantin. Wani abin mamaki, bayan Mufida ta yi 40 haka ta rinƙa raba wa mabuƙata kayan. Duk abin da take Uncle Mansur sai dai ya yi murmushi. Bayan ta gama rabon ta zauna tana faɗin, wash, wallahi na gaji. Uncle Mansur ya kalle ta yana murmushi ya ce, Allah sarki Hayati, ina alfahari da ki a koda yaushe. Mufida ta ce, a kullum kai ne abin alfahari na da ka sa ni na mance da kalmar ban so haka ba. A aurenka ina alfahari da kai mijina. Allah ya bar mu tare. So alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Ban So Haka Ba. Kuskuren da ke ciki Allahu ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode masu sauraron mu, muna godiya sosai. Sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon littafin insha Allahu da ikon Allah. Kada ku manta ku yi subscribing BMY TV channel, sannan ku haɗa da tawa ƴar karere tutar Arewa TV. Ku ɗan haɗa da ita karere. Mun gode.